Shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce za a yi kiɗan ƙwarya da na shantu domin nishaɗantar da zawarawan da za a yi bikinsu a jihar Kano. Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana hakan ne yayin da yake ƙarin haske akan shirye-shiryen aurar da zawarawa da 'yan mata 1,800 da gwamnatin jihar Kano ke ƙoƙarin yi. A cewar Sheikh Aminu Daurawa, za a yi shagulgula iri-iri domin nishaɗantar da ma'auratan, tunda a cewarsa addinin Musulunci bai hana ba. Ya kuma ƙara da cewa za mu gayyato masu kiɗan ƙwarya da na shantu da duk wani nau'i na nishaɗi da Musulunci ya amince da shi. Amma ba za mu bar kowa ya shiga da waya ba saboda kada a ɗauki matan mutane suna nishaɗi, in ji shugaban hukumar Hisba. Ya kuma ce sun ware wa kowacce daga cikin ƙananan hukumomin jihar 44 naira 500,000 domin shagulgulan nishaɗi a yayin biki. Gwamnatin jihar Kano dai ta ware sama da miliyan 80 domin bikin zawarawan. Ya zuwa yanzu dai gwamnatin ba ta sanar da ranar da za a yi bikin ba, amma ta ce tana ci gaba da shirye-shirye. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah i ba da zaman lafiya, Ubangiji Allah ya sa a yi wannan biki lafiya a tashi lafiya, amin summa amin.